Zannu. Zannu. Zannu.
Firdausi. Ya aka yi ne Firdausi?
Firdausi kuma? Wace ce Firdausi? Hadda kake ambaton sunanta a dare na na farko a gidanka.
Firdausi ita ce wadda zuciyata ta saba da ita shekara da shekaru. Wadda da tuni ita ce a matsayin da kike a cikin gidan nan.
Amma ka rasa lokacin da zaka ambace ta sai a wannan rana, sai a wannan daren, daren da ya kamata ya fi kowane rana farin ciki a rayuwana.
Amarya kenan, ba kya laifi ko da kin kashe 'yar kishiya. Amma fa na yi mamaki. Har mafarki fa na yi jiya. Yanda za a yi a ɗaura auren nan, kada mahassada su je su samu mijinki. Ta yanda muka yi ƙaurin suna fa a gari.
Haka ko?
To yaya gida ya amarci?
Ke dai bari kawai.
Na fahimce ki kamar ba kya jin daɗin zama. Ko ya fara nuna miki halin nasu ne na maza?
Jiya da na zo gidan nan, maimakon in kwana da farin ciki sai da baƙin ciki na kwana. Eh, kawai Zannu ya ta kiran zancen mace-mace a gabana da ce min wai ita ya kamata ya aura, kawai tsautsayi ne ya sa ya aure ni. Ya abin ba zai ɓata min rai ba, na kasa cin abinci tun jiya.
Ke kuma kina zaune ga ho kaman hoto. To wallahi idan ba tashi tsaye kika yi ba, muna ji muna gani wannan gidan sai ya gagare mu shiga.
Allah.
Sosai.
Haba ƙawata, shi yasa nake son ki. Duk abin da ya zo dole sai kin samu shawarar da zaki ba wa mutum. Kai, amma na ji daɗi.
Ai kamar yadda kika sani ne, karan bana shi ke maganin zoman bana. Ta yanda muke gara mazaje a waje, balle mijinki shi ɗinwa. Muke musu wara-wara mu gama da su, balle wannan husband. Gashi gun malam starting shooting. Ya tafi kawai my friend. Common dreams. Har na fara zufa wala baki ga inda raina ya ɓaci ba daga zuwan ki cikin gida.
Bari in dubo miki shinkafa kaza.
Da ya fara sai abin da shi kawai. Allah malam. Kawai shi dan uban shi. Duwa. Mace ke look at you for baby. Come on, bring this for me, let me drink. Ki ga bayani. Wannan katon gidan? A fara miki yawo da shi aka. Look at the house, baby. Don't play with the husband. Let me tell you.
Me ka dafa ne?
Eh, farar shinkafa ce da miya da soyayyen nama. Ki buɗe ki gani, zai ba da sha'awa. To zo, okay, zo to. Yaya haka ne ko dan abin nan da yake na ga kina silimi?
Ina ruwanka da slimming ɗin da nake?
A'a, kai ya hankali. A'a, komai ke ta rawan jiki rawan jiki nan ne.
Ranki shi daɗe, an gama.
Ka gama komai da komai?
Eh, na gama.
Ka yi mopping ɗin kicin sosai?
Eh, na yi.
Ka je ka goge min mota na don ina so in fita. Ka je ka goge mini mota na don ina so in fita.
To.
Yanzu malam, yadda na gan shi a cikin ƙwaryan nan ina juya shi aka zai kasance?
Ai wannan kaɗan kika gani. Idan har za ki iya bin sharaɗai guda uku da zan zayyana miki su a yanzu, to aiwatar da abin da ya fi wannan abu ne mai sauƙi.
Malam, so muke sai yinda ta yi da shi komai ya dawo hannunta, ya zamo shi ne matar ta zamo miji.
Haba 'yan mata, ba fara fara muku aiki ba. Saboda haka bin wa'annan umarni, cika wa'annan sharaɗai guda uku da zan zayyana mata a yanzu, shi zai sa ta mallaki zannuwar ne sai da ta da shi.
Malam, komai ka ce me zan yi?
Yayi daidai. Sharaɗi na farko, za ki ƙaurace wa shimfiɗar mijinki na tsawon mako guda. Sannan a daren ƙarshe za ki samu 'yar jaririyar dabba, za ki binne a cikin gidansa da ranta. Nan daga baya in kin amince zan baki wasu 'yan magunguna da za ki ringa sa masa a cikin abinci, to ya zama raƙumi da akala sai yadda kika yi da shi. Ko mahaifiyarsa ta ce masa zo nan, in kika ce zo, sai ya fara zuwa naki kafin ya je na mahaifiyarsa.
Ni an yi amma ba.
Za ki iya. Me haka? Ki tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki. Ah.
Na ji malam, zan yi.
To, an gama. Ikon Allah, kin ga tsiyar. Kin ga inda tsiyar take, kun gani ko? Ɗau ƙwaya ɗaya.
Washin tambaye ki, ina kike zuwa ne kullum cikin dare idan mun kwanta?
Wallahi yunwan dare ne yake damuna. Shi ne nake fita da daddare nake neman abinci a kicin.
Yunwa. To yanzu ina da buƙatar in hira da ke.
Hira kuma? Ah, ni ba na jin daɗi fa. Ba ni da lafiya.
Maryam, na fuskanci duk abubuwan da kike gaya min renin hankali ne. Babu wani abu da yake damun ki. Kaidi ne kawai irin naku na mata. To ki sani, haƙƙina ne kuma ya zama dole ki bani.
Haƙƙinka ne, amma ba ce dole ba idan da larura aiko.
To wannan wani irin ciwo ne kwanaki 7 bai nuna a jikin mutum ba. Kwana 7.
Ciwon kai, ciwon kai, migraine.
Kin ga duk abubuwan da kike so ki da kike yi ki ci gaba da yi. Ki ci gaba da yin abin da kika ga dama. Abin da nake je miki shine tsinuwar mala'iku da za su yi ta miki a waɗannan darare guda 7 da kika kina ƙaurace.
Ai tun da na shigo na ga yanayinki, na san wani babban abu ya tabbata.
Ai yanda kika ganin nan, ɗan kwalin da yake kaina ya riga ya koma hula. Shi kuma hulan da yake kan shi ya koma ɗan kwali.
Ai na ɗauka abin bai yiwu ba ne, shine in zo in ji ya akai. Ki ci abu ya tabbata.
Ai in baki labari tun da muka dawo daga gidan malam nake ta aiki, nake ta zuba aiki. Sai dai kuma mun sha gwagwarmaya da shi a gurin kwanciya.
Lalle lokaci yayi da za mu ci karanmu ba babbaka a gidan nan.
Ki faɗa ki ƙara faɗa ƙawata. Don ganewa idanunki tsaya ma ki gani. Kalli dai ya kori ji. Zannurai ne? Zannurai ne?
No?
Ya ana ta kira kuma kana ji kayi shi.
Wallahi na ta ɗan aiki ne a kicin.
Baƙuwa ce mai nace a kawo mata wani abu.
Sanda zuwa.
Sannu lafiya. Haka ciki shi ke ɓari. Ki da kyau. Yawa shi, maintain.
Kaza ce gasasshiya. Za ta ba da sha'awa ai.
Wannan wani irin jakanci ne? Ka taɓa ganin an kawo abinci ba abin sha?
Wallahi na ɗan manta ne. Na sha'afa ne bari jin kawo. Very sorry.
Zannurainu? Ba ki da kyau. Ba ki da mutunci. Duk shege ne taka ki murƙushe shi. Shi suwa suwa kiyashi a jirgi.
Yes, na me be that, man.
Zannurai.
Zannurai ne?
Ƙawata, ni fa har yanzu baki gaya min makomata ba cikin wannan.
Haba, me kike ci na baka na zuba? Ai ni daɗi na da ke kenan baki da haƙuri. Ya za yi mu haɗa abu mu biyu, mu kashe, mu binne tare? Sannan kuma a daɗi ya zo in manta da ke ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai daman duk abin da na wawu su dole kina da kashi 30 cikin kashi 100. Kuma tsaya ki ji ma in faɗa miki. Na ma shirya mana wani business da za a dinga zuwa Dubai.
Dan Allah.
Ai da gaske.
Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Na samu motar nan.
Ya aka?
Mai ya ƙare.
Wai
Ina za mu samu?
Mu yi ƙoƙari mu ɗan ƙarasa can to.
Ina za mu samu?
Sanda Ce miki mu tsaya a gidan mai mu sai mai, kika ce a'a, yanzu mun zo mu tsaya a nan, ya tsaya mana motar bisa bibillah.
Wallahi ban san man ba zai kai mu gida ba, ni ina zaton zai kai mu gida ne.
Kin ga yawa ga wani gaye can, idan ya zo sai mu bashi kuɗi ya siyo mana mai kawai.
To idan muka bashi kuɗin mu ya gudu fa, mun san shi ne?
Idan ya gudu ko?
Kuma ba kuɗi na fito da shi da yawa.
Shi kenan, ai sai mu ta tsayuwa mu bushe a wajen.
Wannan ba Alebi ba ne kuwa? Kin gani?
Alebi, Alebi. Kai kin ga kakanmu ta yanke saƙa.
Ha, wa nake gani kamar Maryam?
Maryam ce, kwana biyu.
Ashe kan rai kan gare. Tun lokacin da muka fa kwana a night club muka wuce muka kama lodging a bajin. Sai kawai ji ne kin yi aure.
Wallahi kuwa.
To me yake faruwa yanzu?
Wallahi kaga mun motar mu ne ya tsaya, mai ya kare. Zaka siyo mana mai dan Allah?
Sai a siyo mai.
Kin ga kuwa wannan maganan business na zuwa da shi ya kamata ku samu.
Haka fa. Haka fa. Wallahi wani business ne ya taso, amma tunda mun haɗu yanzu za mu yi magana, bari ka siyo mana mai.
Hajiya, kina kirge da adadin kwanakin da yaya ya zo bai zo gidan nan ba?
Ke ko Zainab, me yasa kika yi min wannan tambayar?
Na gani ko maganin ba kya yi.
Zainab, faɗin da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa.
Kamar yaya, Hajiya?
Ai dai bai sai ce ya manta da mahaifiyarsa ba.
Ni ma dai abin da ya ɗaure min kai kenan. Ki duba ki ga yadda kicin ɗinmu ya rame, gashi mun shiga yanayi na rashin kuɗi. Hajiya, ki daure ki masa waya mana.
Waya kuma ta nawa? Tun ina yi har na gaji. Sai ya ce zai zo, sai ya ce zai aiko, sai ki ji shiru. Na kuma yi alƙawarin ba zan dinga zuwa gidansa ba, balantana ma matarsa ta rena ni.
Haka ne Hajiya, don dai ina gudun faɗansa ne da tuni na yi masa waya. Anya kuwa Hajiya, ba wannan shegiyar matar tasa bace take hana shi zuwa gidan nan? Don kuwa wannan matar tasa gogaggiya ce. Ranar bikin nan, kada ki so ki gani irin sheke ayar da suka yi da ita da ƙawayenta. Kina ganin su kin san 'yan duniya ne. Na fi zaton ita take hana komai gudana a gidan nan. Don haka ma bana son zuwa gidan.
Allah shi ya san karatun kurma.
Alert B ne? Oh, ka yi sabuwar lamba kenan. Ok, ba damuwa, zan yi saving. Nawa ne riban da ka ce an samu? Miliyan 11. Ok, fine. Ka ɗauki miliyan 2 naka. Ka san na faɗa maka a cikin 100% kana da 30% ko? Ka turo wa Amina miliyan 3 in cash nata. Ragowan kuma a zuba a arka a ci gaba da business da shi. Sannan za a yi albashi a kamfanin su Zannuwa. Idan aka yi, zan tura maka miliyan 5 a kuma ƙarawa akan business ɗin. Ok, to ba damuwa. Fine.
Hello?
Alhajin Allah, aka yi ne? Gashi har ka makara, na kusa biyu an ɗauke ka.
Har ka yi me?
Na ce ma gani nan fa a hanyar gidanka. Zan zo na ɗauke ka. Kaga idan na zo kuma daga nan ma sai na ga uwar gida ko?
A'a, kaga. Kawai ba matsala. Gani nan zuwa.
Ok. Wato madadin ce baka so mu gaisa da ita kenan.
A'a, Ka yi haƙuri kawai. Gani nan zan fito, kaji?
To shikenan.
Da kai da wa kake waya?
Dama Muzaffar ne zai zo, akwai wasu maganganu da zamu yi akan maganan albashi.
To me ba ka so ya zo gidanka? Ko dan ba ka so ya zo ya ganka kana wa matarka aiki?
A'a, ba haka bane ai, ni a tunanina ma hakan da nake yi shine abin da ya kamata kowane namiji ya yi wa matarsa.
Idan ma kunya kake ji, ka yi gudun gara, ka tadda zago. Don haka a haka za ka fita, ba za ka taɓa canza kaya ba.
Tunanin wai kada in fita haka a daina miki miji shi yasa.
Ai gwanda ma a raina ka, kaga wata mace can ba za ta ji ta ƙwace min kai ba. A'a, ko su ne kuma suka kuma kiran ka?
Alhaji Bala ne, akwai ɗan maganganun da za mu shi ma an na fita zan ɗan gan shi. Ina zo.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Yanzu dan Allah dan Annabi, duba irin rigar da take jikinka. Almajiri mai yin bara ba zai sa maka wannan rigar ya shiga taro da ita ba.
Muzaffar, ni idan na sa wannan kayan na shiga taro, ni ban ga aibin su ba. Da Allah ka daina damun kanka. Ko akwai wani abu da kake tunani?
Ina tunanin cewa matarka tafi ƙarfinka, kuma yanda kake da yanzu ba haka kake ba. Kuma auren jin daɗi ba zai taɓa mai da kai yanda kake yanzu ba. Ka tuna mana yanda kake da Zunnuraini.
Muzaffar, duk wannan abubuwan da kake faɗa zato ne, kuma ka san an ce zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya. Saboda haka daina.
Zunnuraini, akwai abin da kake ɓoye mun wanda baka so in sani, amma ina so ka sani idan ta yi wari maji. Na barka lafiya.
Me kuma ka zo ka gaya min? Alhalin na yarda da kai. Yau kwana nawa ina maka waya ka ƙi ɗagawa. Amma na san idan ka yi aure mantawa za ka yi da ni. Ƙarshe ka ƙi aure na. Kuma ga alamu duk sun nuna haka.
Firdausi, kin fassara ni a rashin sani, kuma ko me kika faɗa kin fai daidai. Amma yanzu ma zuwa ne in baki haƙuri akan haka.
Abin da ya sa ne maka waya, so nake ka gaya min inda zan je na kai raina. Tunda ba za ka iya aure na ba, kai kana jin tsoron matarka. Kai cona. Kai cona. Yau na rako mata duniya. Na ƙara soyayya ta akan namijin da bai san darajar alƙawari. Zanurai ne. Ba san za ka kasance cikin mazajen da suke yi wa alƙawari ado ba tare da wanka ba. Ka cuce ni. Ka kuma azabtar da zuciyata. Ga mahaifina ya takura min akan ka fito tun da na nace sai kai.
Firdausi, ya kamata ki sani Allah fa shi ne mai ikon yin komai ba ni ba. Na gaya miki abin da nake gudu, abin da ya sa ba zan iya auren ki ba, kuma na yi iyakacin tunanina, na rasa hanyar da za ta bulle mana. Amma tun da kin yi min tambari na maƙaryata, to fa ki gane ba fa zan karɓi wannan sunan ba. Ya zama dole na aure ki kamar yadda kika buƙata. Amma matsalar shi ne yadda za a yi bikin nan gizo yake sa. Maryam za ta yi tafiya Dubai kuma za ta yi wajen watanni 2. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari a wannan lokacin kafin ta dawo a ɗaura mana aure a Abuja. Ba tare da wani nata ya sani ba, ba kuma tare da Hajiya ta gane ba.
Amarya kenan, ba kya laifi ko kin kashe ɗan sarki.
Anya, ɗan sarkin na kashe?
Yau bari in gaya miki, ko sarkin kika kashe ba yadda za a yi da ki, saboda an san ba da ganganci za ki kashe shi ba.
Ka san me daɗina da kai, ka fiye son zolaya. Ni ko ina son na tambaye ka. Anya a zaman nan da muke ni da kai babu laifi a ciki kuwa? A ce ka yi aure har ka tare, matarka bata sani ba?
Babu laifi. Sai dai addinin Islama ya yi kira da mu gaya musu saboda kyakkyawar mu'amala da dangantaka. Amma mu da aka ce ma mu auri ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, babu wata matsala. Ba laifi ba ne.
Haka ne. Yanzu abin da nake son da kai, mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, sai mu zauna mu yi addu'a. Mu ƙara gode wa Allah.
Firdausi kenan. Da safe kafin fita sai da muka yi nafilfili muka yi addu'a. Ɗazu da rana da na zo sai da muka yi nafila muka yi addu'a. Yanzu ma da daddare sai mun sake yi.
Ka fa tashi mu je mu yi, sai fa mun yi. Addu'a makami ne ga duk muminin da ya riƙe shi, ya duƙufa yana yin sa ba dare ba rana.
To ashe kuwa in haka ne ya zama lallai mu riƙe addu'a. Kuma wato wannan abubuwan da kike gaya mu, ta haka ne na yadda kin fi sauran mata. Baya ki mana, ina take? Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Bari mu je. Ina jin ta damu.
Lafiya? To ka ɗaga mana, komai me take takama da shi, ai Allah ya fita.
Hello? Hello? Ah, Maryam kin dawo ne? Eh, sannu da dawowa. Eh, ina Abuja muna taro ne. Eh, gidan nawa kuma da mutane ne a ciki, gaskiya akwai baki. To. To. Kin san na zaci cewa ta ji labarin na ya aure.
Sai Nura ne kenan. Mu je mu ci abinci.
Kin san wannan abubuwan kayan zaƙi. Ga natural.
Kankana ko?
Ƙwarai da gaske. Wato Firdausi, ba na gane ina da aure sai na zo Abuja. Sannan kuma ba na sanin daɗin aure sai ina tare da ke, saboda ke mace ce wadda ta san darajar mijinta.
Me yasa kullum kake maimaita irin wannan magana?
Ba za ki gane ba ne. Kin san hatta girki ni nake yi, in girka mata abinci, in girka nata da na ƙawayenta.
Haƙuri za mu ƙara. Ka san shi mai gina ramin mugunta aka ce ya gina daidai shi, don wata ran za ta rubta da shi.
Ko da ke yanzu ma na ga ta fara ƙosawa, wai tana neman 'yar aiki. Wai zirga-zirgar da nake in je Abuja in dawo yayi yawa. Ni kuwa wai me kike cewa za ki gaya min? Wani albishir ne kike so ki gaya min a waya jiya? Yi magana mana, yi magana.
Ina da juna biyu.
Eh?
Tun wancan wata.
Juna biyu? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka fito da abin da yake cikin nan lafiya tare da mahaifiyarta ko mahaifiyarsa.
Allah ya haɗa ko mahaifinsa ko mahaifinta.
Hajiya ce. Assalamu alaikum. Mama, barka da yamma.
Ba gaisuwa bace ta sa na kira ka. Ashe ka raba matanka gida biyu?
Hajiya, a ina kika ji wannan zance?
Maganar duniya ai ba ta buya. Ka san duk inda ka haƙa rami ka binne, wataran wani sai ya tono shi.
Hajiya, wato a gaskiya akwai matsala haɗa Firdausu da Maryam waje ɗaya. Amma don Allah ina neman alfarma ki haƙuri. Idan na zo zan yi miki bayani.
Wata kenan har akwai abin da zaka ɓoye min? Ka gaggauta dawo da ita ka haɗa su tun kan raina ya ɓaci. To ni bari in gaya maka, na riga na gama magana.
Usman, wannan ba wani abin tashin hankali ba ne. Idan har mun riƙi addu'a a matsayin makamin kare kanmu daga sharrin mutum ko na aljan. Don haka, ka bi umarnin mahaifiyarka kai tsaye, kada ka yi abin da zai ɓata mata rai.
To yanzu me kike tunanin zai faru idan Maryam ta san cewa ke matata ce kai tsaye?
Ko ba jima ko ba daɗe, akwai wannan ranar tana nan zuwa. Don haka mafita na farko a nan, kuma don mu ƙara samun dama, ka ɗauke ni ka kai ni gidanka a matsayin 'yar aikin da take nema.
Eh?
Da safe ne, ki tabbatar kafin dare kin wanke shi ya wanku kuma ya bushe, ki goge shi. Kuma idan kika yi min amaja a albashinki. Idan bai fita ba sai kin sake wanke.
Insha Allah zan wanke.
Allah ya taimake ki.
Share mani ko ina da ko ina. Da ko ina kin kakkaɓe su sosai. To, da daddaren nan kafin ki kwanta, ki tabbatar kin goggoge min kayayyakin nan kaf! Sannan ki bacci. Sannan kuma gobe da safe ki min breakfast mai kyau. Ki ajiye a dining table sannan ki zo ki tashi ni.
Insha Allah zan yi kamar yadda.
Me na zabura?
Me ya kawo ka ɗakina?
Wajen ki na zo.
Wajena kuma, matarka fa?
Kin ga, ki bar zancen matata. A ɗakin ta yau za ta kwana.
Ka san muna cikin tsaka mai wahala idan matarka ta zo ta tarar da mu.
Kada ki manta ke ma fa matata ce kuma kina da haƙƙi a kaina.
Na san da haka, amma ina tsoron kada asirinmu ya tono.
Kin ga, babu inda zan je.
Don Allah don Annabi ka tashi ka fita. Ka koma ɗakinka.
Baƙaƙen munafukai. Daman na daɗe ina kiwon. Ke kuma me kike da mijina? Eh? Me kike da mijina?
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me?
Hanya ko dubun mu bata sun cika ba?
Dubu ne? Ba wani dubu da Allah.
Ka gani? Ka ga maganar da nake gaya maka yanzu mafarkin da na yi kenan.
Me ina ta buga ƙofa kina ji ne?
Na fara bacci. Na fara bacci.
Daman ni ma na fara bacci, kayan da nake so in sa ne gobe. Na tuna wanda nake so in sa, na ce in zo in faɗa miki. Ki duba min wanda zan sa. A ina kika zuba kayayyakin nan?
Ga su nan.
Yau gashi na fara kin wanke ki zuwa gobe. Ta tas, ta tas, tas ki goge shi. Shi zan sa gobe. Kuma ki tabbatar ki goge.
Na ce
Dangin sheɗan.
numfashi na ɗaukewa ya dinga a cikin hotel.
Yoyo. Ashe dai ki gare? Antina kenan rabuwa da ke tun dinan Abuja. Gashi na ga an samu karuwa. Bara in taya ki.
Ya wajen su Hajiya?
Kowa lafiya lau, sun ce in gaishe ki. Ina ansawa. Bara in taya ki.
A'a, daga zuwanki ni na isa na saki aiki. Kin ga ki je ciki ki huta, in kika shi huta idan na zo akwai labari.
A'a. To, shi kenan tun da kin hana ni.
Na yi lafiya na gajiya. Sannu da zuwa. Ina ajiya tun ke gaishe ki. Ke kuma aka yi ki tsaya kina kallon ta, ba za ki karɓi jakan ki kai ɗaki ba?
Ban gane ba.
Na ce ta kai miki jaka ɗaki.
Kuma me ke faruwa da kusa ne a duhu? Na kasa gane me ke faruwa a gidan nan, zaman aure kike ko zaman aiki?
Duk biyu. Na san dama wannan ranar tana nan zuwa, amma na san ko na yi miki bayani ba za ki gane ba. Amma sai dai na ji daɗi da Aminiya ta ce ta fara tsinta na cikin wannan yanayin, wanda yake sirri ne tsakanina da Zannuraini. Na tabbata bai san da zuwanki cikin gidan nan ba, domin da ya sani ba zai baki damar ki zo ba, ko don ya hana ki gane irin wannan halin da kika tarar da ni a ciki.
Ke kuwa me sirrin wannan? Dan Allah, da kika karya da darajar ki ta aure da martaba kika zama 'yar aiki a gidan nan.
Abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa, kuma ba zan ɓoye miki komai ba. Amma sai idan kin min alƙawarin ba za ki bayyana wa kowa abin da na faɗa miki ba. Sannan kuma ba za ki bari Zannuraini ya dawo ya same ki a cikin gidan nan ba.
Na yi alkawari ba zan bayyana ma kowa ba, muddin idan dalilin naki mai ƙarfi ne kuma ba zai cutar da ke ba.
Zainab, ni na amince da kaina da na zauna a cikin wannan matsayin, ko don na ceto Zannuraini daga sharrin Maryam. Hakan ta kasance ne bayan umarnin da Hajiya ta yi masa da ya haɗa matansa wuri guda. Maimakon bari na da ya yi a Abuja don gudun kada Maryam ta san ya yi sabon aure.
Lafiya ne. Ya za ki zo gidana ba ki nemi izini ba? Me yasa?
Kaga, kada ka ɗaga hankalinka. Zainabu dai aminiya ta ce, kuma duk abubuwan da kake gudu mun riga mun gama tattaunawa a kansu.
Yanzu kina nufin babu wanda zai san wannan sirrin namu?
Yaya, ba matsala, ba wanda zai sani. Na gamsu da bayanin da antina ta min, insha Allah ni ma zan taya.
Kai sauri ka shiga ciki, saboda muguwan tana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum kowa kowa.
Ke ko kina kallon me kike bari? Lafiya ƙalau umma. Hannuna ne da santsi kuma ina sauri. Dan da zuwa, bismillah. Umma, wa ya gaya miki na dawo Kano? Hala Zainab ta je gidanku ne.
Na ga dukkin kiɗime kamar kina tsoron wani abu. Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau. Na sa abinci a wuta ne ina gudun kar ya ƙone. Mummy da mu tashi mu shiga ciki daga ciki.
A'a a'a, sai ka ce wacce ta zo kwana? Banna a nan kawai mu gaisa in tafiya ta.
Dama mahaifinki ne ya je sai muna Abuja. Shi ne sai ya je can gidanku, sai mai gadi yake gaya mai cewa an dawo da kenan. Kuma sai muka ji shiru-shiru. Shi yasa na ce bari in zo in ga ko lafiya?
Eh wallahi. Dama satin nan nake tunanin zan zo, sai kuma gashi Allah ya sake riga ni zuwa.
Ki bar shi ma gashi har na zo. Na zo na ga lafiyarki kuma na ga ɗan alamun jika na. Kin ga hankali na yanzu ya kwanta.
Idan ba kya yi min aiki na a cikin gidan nan, wannan shine mafi kankanta a cikin abubuwan da zan dinga yi miki a gidan